لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na watan Ramadan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan, wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasi na 47 a cikin jerin darussa da ke zuwa. Idan 'yan uwa ba mance ba, har yanzu muna cikin Suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi sura. To wannan ƙalubale, kamar da muka ji a baya, Allah tabaraka ta'ala ya ƙalubalanci Larabawa waɗanda aka san su da fasaha harshe. Allah ta'ala ya ƙalubalance su da su kawo surori guda 10 irin Alƙur'ani. Farko dai su kawo irin Ƙur'anin su ma su ƙirƙiro. Ya gagara, aka ce to an yi muku sauƙi, ku kawo sura 10. Ya gagara, aka ce ku kawo sura ɗaya. Ya gagara. Allah Tabaraka wa ta'ala ce in dai ba ku iya yi ba, to ku sani ko ba za ku taɓa iya yin ba, har abada ba za ku taɓa iya yi ba. To amma da yake ɗan adam ya kai inda ya kai, ɗan adam Allah ta'ala ya ce wa kana insanu akthara shay'in jadala. Shi mutum duk a halittun Allah babu wanda ya jayayya irin ta ɗan adam. A iya samun wani ya ce bari ya gwada, ko da ya san ƙarya yake yi, bari dai ya gwada, ya haifar da wani nau'i na ruɗani. So don haka manzo sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da muka ji a baya ya yi bayani cewa za a samu shaidanu 30 a cikin al'ummarsa, kowane daga cikinsu zai yi iddi'ai, kowane daga cikinsu zai iddi'a'in cewa shi annabin Allah ne. To waɗannan shaidanu da aka ce za a samu, an samu mutane kamar haka suna da yawa, amma daga ciki wato an samu manid da annubuwa, waɗanda suka ce su annabawan ne. Daga ciki akwai wani wanda ake kira Al-Aswadu Al-Ansi, mutumin Yaman ne, fil Yaman, an same shi a garin Yaman, ana kiransa Al-Aswadu Al-Ansi, wanda babban mutum ne mai mulki ko mai iko, wani irin rugujejen mutum ne. Shine ya fito ce shi ma annabin Allah ne. Aka yi ta ɗauki ba daɗi da shi, qatalahul almuslimuna hatta qutila, musulmai suka yaƙe shi har aka kawo ƙarshensa. Wanda idan ka ji tarihin sahabbai, ka je kamar suwarun min hayati sahaba na tarihin sahabbai, wato za ka sha abin mamaki irin dubarar da aka yi wurin kashe wannan. Dubara aka shigo da ita da hikima, aka tsare jinanan mutane, ba a yi mummunan yaƙi ba, a'a, an bi abin ne cikin dubara da salo mai kyau ta yadda aka kawo ƙarshensa har aka kashe shi. Ya tabbata cewa dai dama ba annabin ba ne, duniya ta ƙara gane cewa annabin ƙarya ne. To sai mutum na biyu, akwai yadda ake ce masa Al-Mukhtaru Ibnu Abi Ubaid ne Thaqafi. Al-Mukhtar Ibnu Abi Ubaid ne Thaqafi, shi kuma an same shi ne fi asri tabi'ina, a zamanin tabi'ai, wato waɗanda ba su ga annabi ba amma sun ga waɗanda suka ga annabi, ko sun ga annabi amma lokacin suna yara ƙanana, su ake cewa tabi'ai, irin su Abdullahi ibn Zubair, wanda ya kashe shi ma shine Abdullahi dan Zubairu din, domin shi ma ya zama khalifa, ya jagoranci al'ummar musulmi na ainihin wani lokaci. Daga ciki waɗanda suka ce su annabawa ne akwai Tulaihatu ibn Khuwailidin al-Asadi. Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi shi ma ya fito ya nuna shi ma annabi ne, ana masa wahayi, don haka ya ja mutane da yawa. Aka yi ta ɗauki ba daɗi da shi, sai dai wannan Allah mai gamdakatar, aslama ba da zalika wa hasuna islamuhu. Malamai suka ce bayan wannan katobara da ya yi na naɗa kansa annabin Allah, ya dawo ya tuba, ya bi Allah, ya musulunta, kuma musuluncinsa ya yi kyau. Daga cikin abin da ke tabbatar da musuluncinsa ya yi kyau, wastashhada bi Nahawanda, Ya yi shahada a yaƙin Nahawanda wajen kare musulunci, wajen kare addinin, wato addinin manzan Allah. Kaga idan bai tuba ba, ba zai zo a yi ta ɗauki ba daɗi da shi ba wurin kare musulunci. Abin da ke ƙara tabbatar da ya tuba kenan, ya dawo ya tsaya yawa musulunci hidima, har ma dalilin musuluncin ne wato Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa. Tulaihatu ibnu Khuwailidin al-Asadi. Sai wani wanda ake kiransa Laqit ibnu Malik al-Asadi. Laqit ibnu Malik al-Asadi, wato Laqit ɗan Malik ba Asadi, shi ma ya ce shi annabi ne, aka yi ta ɗauki ba daɗi, wanda shi bai yi wani tasiri sosai ba. Sai wata mata da ake kiranta Sajah bintul Harith at-Taglibiyya. Sajahu bintul Harith at-Taglibiyya, wato min nasara al-Arab, wato balarabiya ce amma Kirista, tana daga cikin kiristocin Larabawa. Dan akwai Larabawan da suka waye a wancan lokacin suka bi addinin Nasara, to ita tana cikin waɗanda ke bin addinin Nasara. To bayan rasuwan manzo sallallahu alaihi wasallama, idda'atin nubuwa ba'ada mautin rasuli sallallahu alaihi wasallam, ta yi wato iddi'ai cewa ita ma ba annabiya ce, ana yi mata wahayi, kuma ta samu mabiya irin yadda baka tsammani. Ta samu mabiya da dama wayanda suka yarda da ita. Don mutane inda zaka ba su kuɗi, inda zaka ba su abinci, inda zaka ba su abubuwa, to za su bi ka, ko da sun san ƙarya kake ko za su bi ka saboda neman duniya. Allah ta'ala ya tsare imaninmu. To ita ma dai wannan Allah ya mata gamdakatar, thumma aslamat wa hasuna islamuha. Daga baya ta musulunta, ta tuba, musuluncinta yayi kyau, ta bi Allah har Allah ya ɗauki ranta akan musulunci. Daga cikin masu wannan katobara mafi ƙarfin cikinsu shine Musailamatu ibnu Habibin al-Kazzab, wanda aka fi sani da Musailamatul Kazzab. Wannan Musailama, manzo sallallahu alaihi wasallama ya mutu da bakin cikinsa, har manzan Allah ya koma ga Allah ba a kawo ƙarshensa ba. Annabi ya mutu da bakin cikinsa, ya fito ce shi ma annabi ne, ana masa wahayi, gashi mutum ne fasihi, Allah ya bashi fasaha ta magana, Allah ya bashi harshe, in yi magana sai ya kama kwakwalen mutane. Kuma Allah ya taimake shi da mabiya. Ya fito daga wata kabila da ake ce ma Banu Hanifa, su kuma mayaka ne, sanannun mayaka, fitattun mayaka, waɗanda tabbas a yaƙi to lallai ba a ɗaga musu yatsa, mayaka ne. To cikinsu ya fito, ya samu goyon bayansu, har ma aka samu wani daga cikin mabiyansa ya wani lafazi yake cewa lakazzabu Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudar. A samu maƙaryaci wanda ya fito daga kabilan mu ta Rabi'a, wato shi manzo sallallahu alaihi wasallama yana ɓangaren Mudar, shi kuma wannan Musailama yana ɓangaren Rabi'a. Sai ya ce to shi wannan cikin mabiyansa yake cewa maƙaryaci ɗan gidanmu Rabi'awa to ya fi mana alheri akan mai gaskiya cikin Mudarawa. Kaga wannan kabilanci ne kai tsaye, shi yasa kabilanci ke da haɗari. Yawa a samu maƙaryaci, ka ji wannan magana, lakazzabu Rabi'ata, wallahi maƙaryaci ɗan Rabi'a a habbu ilaina, shi muka fi ƙauna min sadiki Mudar, akan mai gaskiya cikin Mudarawa. Don haka gara mu goya wa namu baya, in ya samu mun samu, in ya samu mun samu. Kaga mai wannan ke gwada maka sun rungumi kabilanci. To shi wannan Musailama qatalahul muslimuna hatta qutila, musulmai suka yaƙe shi har aka kashe shi yawmul Yamama, ranar da aka yi wani gagarumin yaƙi da ake ce mishi yaƙin Yamama, wanda yaƙi da shi ya ci sahabbai da dama. Yaƙi da wannan mutum ya ci sahabban manzon Allah da dama, ya ci tabi'ai da dama, ya ci bayin Allah masu imani. Amma an kawo ƙarshensa ta hanyar irin su Albara'u dan Malik, irin su Alwahshiyu ibnu Harb, wanda an kashe shi sana 11 hijira, an kashe shekara ta 11 bayan hijira. Da yawa malaman tarihi suka ce ala yadi Alwahshiyu ibnu Harb, ta hanyar Alwahshiyu ibnu Harb. Duk da dai an samu abin da ake ce ma wato karafkiya aka yi tsakanin takobi ko mashin Wahshiyu da kuma takobin Albara'u dan Malik da dai sauran wayanda suke gurin, wanda aka tsaya aka kai ƙarshen wannan mummunan mutum, wato mai mummunan ɗabi'a, Musailamatu al-Kazzab. Wanda wannan Musailama, abin da zai baka mamaki, me yasa mutane suke bin shi? Maganar da muke yi ita ce, Allah ta'ala ya ce ba a iya zuwa da irin Qur'ani, haka ne? To tunda Allah ya ce ba a iya zuwa da irinsa, an samu wanda suka gwada. Akwai wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiransa Amru dan As, ana kiransa Amru ibn al-As, annahu wafada ala Musailamatal Kadhabi qabla an yuslim. Wata rana yana kafirinsa kafin ya musulunta.
Sai ya kai ziyara, ya sauka wajen Musailamatul Kazzab. A lokacin da ya je wajen Musailama, Musailama yana ganiyarsa cewa shi ma annabin Allah ne. To kafin wannan lokaci dama Musailama da Amru dan As abokanai ne, wancan yana Yamama, wannan yana Makka. To sai Amru dan As ya kai mai ziyara kamar yadda aka saba. Faqala lahu Musailama, sai shi Musailama ya tambayi wa yake tambayar, wato Musailama yake tambayar Amru dan As, yake cewa ma za unzila ala sahibikum fi hadha hin, a ɗan tsakanin nan akwai wani wahayi da aka yi wa mutumin ku, annabin kun nan, annabin Makka? Don haka yake cewa annabin Makka wa annabin Qurayshawa, don shi ba Qurayshi ba ne. In ya ce annabin Qurayshawa, sai a gane cewa ya yadda annabi annabi ne, amma na Qurayshawa, shi kuma shine annabin mutanen Yamama ko kuma ainihin kabilarsa ta Yamama. So don haka yake cewa me aka sauka wa annabin ku a ɗan tsakanin nan? Faqala lahu, wato Amru ibn al-As, Amru dan As ya ce laqad unzila alaihi suratun wajizatun baliga, aiko dan tsakanin nan an saukan masa da wata sura gajera mai cike da fasaha, tana cike da basira. Wannan sura tana ɗauke da fasaha da basira. Fakala, sai Musailama ya ce wa mahiya, mecece surar da aka saukan masa yar gajera mai cike da fasaha da basira? Fakala, yake cewa faɗin Allah ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Abinda Allah ya saukar mai shine faɗin Allah ta'ala: wal asri, ina rantsuwa da zamani. A wata fassara, ina rantsuwa da sallar la'asar. Innal insana lafi khusr, lallai mutum yana cikin wata irin asara, gagaruma asara. Waye kaɗai baya cikin asara? Illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka aikata aiki mai kyau, wa tawasau bil haqqi, suka yi wa'azi da gaskiya, wa tawasau bis sabri, suka yi wa'azi da haƙuri. Waɗannan su kaɗai ne ba sa cikin asara. Wannan sura idan ka ɗauke ta, sura ce gajera amma tana cike da fasaha. Ita ce Imamu Shafi'i ya ce da ba a sauka wa al'ummar duniya ba sai wal asari kaɗai da ta ishe su addini, saboda duk abin da ake so a sani Allah ya ambata shi a cikin sura. So don haka wannan sura ta wal asri tana ɗauke da ilimi. Yanzu abin da zai baka mamaki, kafiri ne wannan Amru dan As, yana kafiri amma ya haddace wal asri. A yau musulmi ya kamo wal asri, ya kama ta ta kama shi. Musulmi fa ya kamo wal asri, ya kama ta ta kama shi, ya kasa kaita. Ai kaga akwai lalacewa a ciki, akwai lalacewa. Rayuwa gaba ɗaya an ƙare ta wurin karatun boko, ba daidai ba ne. Musulmi ya kamata ya iya Ƙur'ani, wajibin musulmi ne ya iya Ƙur'ani, kuma koyaya ne ya iya wani yanki ko da domin sallah. To amma musulmi ya kamo wal asri tana kama shi. Yanzu ga arne ya karanta mana wal asri tas, kuma lokacin da ya karanta ta yana cike da sanin ma'anarta, domin ya ce an saukan mai da wata sura gajera wadda take cike da balaga, wadda take cike da fasaha. Ya aka ya gano haka in bai san ma'anar ba? Ashe kaga ya gano haka ne ta hanyar sanin ma'ana. Yau musulmi yana sallah, yana musulunci, amma bai san ma'anar sura 10 ba cikin Qur'ani. Akwai asarar da ta kai wannan? Saboda Allah jama'a, ita duniyan nan fa tafiya take yi, karewa take yi, rayuwar mu karewa take yi. Kuma wannan karatun addinin, idan masallacin san ba a yi, zaka samu can ana yi, idan nan ba a yi, can ana yi. Mutum ya ware wa kansa lokaci awa 1 minti 30 ya je karatun addini sai ya gagara. Amma za a samu mutum zai iya fira ta awa 3 ko kallon talabishin na awa 3, amma baya iya zuwa gaban malami na koda minti 30 ya koyi addininsa. Wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne, wanda nake kira ga kaina da 'yan uwa musulmi mu lura, mu san abin da muke ciki, mu san abin da ke gabanmu. Neman ilimi wajibi ne. Jin wa'azi wannan wani abu ne daban, yana da kyau kuma yana ƙara imani, amma jin wa'azi daban, zuwa makaranta daban. Mutum ya ɗau littafi ya tafi gaban malami ya koyi addini, wannan matsayinsa daban kuma girmansa daban. So don haka ina kira ga kaina da 'yan uwana musulmi mu rungumi karatun addini bakin rai bakin fama, iya abin da muke iyawa. Allah ta'ala muke roƙo ya yi mana taimako. To mu koma kan waccan magana. Yanzu ya faɗi surar da aka saukan masa, ya kawo surar ya karanta masa. Me yasa? Yana so ya riƙa jin irin ƙur'anin manzan Allah don ya riƙa kishiyantarsa wajen kawo mai ƙur'aninsa. Fa fakkara sa'atan thumma rafa'a ra'sahu. Ana nan Musailamatul Kazzabi ya ɗan tsaya jim yayi tunani, ya ɗaga kansa sama, Bayan yayi tunani, faƙala ya ce walaƙad unsila alayya mithluha, ni ma an saukan min da irin wannan sura, ni ma an saukan mani da irin wannan sura. Faƙala sai ya ce wa ma huwa, bi ma'ana wace sura ce kai kuma, tunda shi annabi an saukan masa me wal asri. Kuma ka ji adalcin kafiran wancan lokacin da ya tashi kawo wal asarin nan ba ragi ba ƙari, sai ya kawo ta yadda Allah ya faɗe ta. Kafirai ne amma suna da nau'i na adalcin zamantakewa. Don haka ya ce ni ma an saukan min da irin wannan sura. Sai ce to kai kuma kawo taka in ji. To dai ta sai ce ya wabar ya wabar inna ma anti udhunanin wa sadar wa sa'iruki haqarun faqar. Ka ji balarabe, wannan shine alqur'ani. Ya wabar ya wabar, wannan shine alqur'ani. To kaga daga ji abin da yake alqur'ani, tunda wal asri kaga da ra'un ta kare, innal insana lafi khusr kaga da ra'un ta kare, illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri kaga da mai ta kare, tunda ta fara da ra'un haka ta kare da mai da ra'un, saboda fasaha da mai da ainihin balaga. Akwai fasaha a ciki kuma akwai balaga a ciki. To shi ma sai ya ce ya wabar ya wabar inna ma anti udhunanin wa sadar wa sa'iruki haqarun faqar. Wannan shine qur'anin. Sun makala sai ɗaya arnan ya ce masa, wato arnan Makka Amru dan As a wancan lokaci, sai yake ce mawa Musailamatul Kazzabi wanda ya ce shi annabi ne, ya ce mashi, ya ce kaifa tara ya Amr, ya kai Amr, ya kaji irin nawa qur'anin, wancan wal asri ni kuma nawa ya wabar ya wabar, ya kaji irin nawa qur'anin. Faqala lahu Amr, sai Amru dan As ya ce wallahi innaka la ta'lamu anni a'lamu annaka takdhibu, wallahi kai ka san cewa ni na san ƙarya kake. Ai kaga an gama. Ya ce wallahi kai ka san cewa mutum iri na ya san makareci ne kai, ina zaune da kai kawai ka daga kai sama ka kama wani ya wabar ya wabar inna ma anti, haka kawai. Shi dai nashi gaskiya ne, adawa ce muke da shi. Daga ji kai ka san sura ce gajera kuma wadda take da fasaha da balaga, amma ka zo ka zauna ina balarabe kana ce min ya wabar ya wabar, me kake so in gane cikin maganarka? Nan take yake ainihin ƙaryata shi a matsayinsa na ɗan uwansa wanda yake arni, yake ainihin ƙaryata shi. To sai kuma suratul fil, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam an sauka mishi alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shin baka ga yanda ubangijinka ya aikata da mutanen giwa ba? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ashe bai sanya kaidin su cikin bata ba? Wa arsala alaihim tayran ababil, ya aika musu tsuntsaye jama'a jama'a, tarmihim bi hijaratin min sijil, suna jifan su da ainihin duwatsu na wuta, faja'alahum ka asfin ma'kul, suka maida su kaman gashin sufin da aka sabe. Misali kaga wannan ai akwai me magana ce, duk wanda yake dan Makka ya san wannan abin ya faru. Lokacin da ya faru kuma ba a haifi manzo sallallahu alaihi wasallam ba, sai an yi abin ne aka haife shi daga baya. Kaga annabi baya na aka yi, amma ya zo ya kawo labarin abin da ya faru cikin ayoyi guda biyar. Wanda ma baya wurin ya karanta alam tara kaifa, to ya fahimci abin da ya faru. Labarin an ba da iya abin da ake so ya fito a labarin ya fito. Mai neman ƙarin bayani sai neman malaman tarihi, amma abin da ake nema na sani game da waƙi fil, abin da ya faru na wannan matsala na alfilu din, shekaran fil ɗin nan, kaga duka an faɗa a nan. Kaga akwai basira kuma abin an yi. Su a matsayinsu na kafirai a wancan lokaci na Qurayshawa sun san an yi. To shi ma sai ya ce ai yana da wata sura da ta daidai da wannan. Shi Musailama, ba Allah ta'ala ya ce ba za a iya kawo irin Qur'ani ba, sai ce a shi zai iya. Sai ya kawo alfilu wa ma adraka malfilu, giwa, me ya sanar da kai abin da ake cewa giwa? Lahu zallumun tawil, tana da dogon hanci, wannan abin nan dogo ne, nata dogo ne, tana da dogon bindi, tana da dogon me zumbutun nan duk tana da shi, dogo ne. Inna zalika min khalqi rabbinal jalil, wannan yana daga cikin halitta ubangijinmu mai girma. Yanzu wani sako aka baka? Giwa, giwa, me ya sanar da kai abin da ake cewa giwa? Tana da dogon hanci. Yanzu ko yaro ka ce yaya giwa take, me zai ce maka? Tana da dogon, ko ba haka ba? In ka tana da ƙaho iri kaza, tana da bindi iri kaza. Yaro ƙarami ma yana iya zana maka hoton giwa saboda sanin me yadda giwa take, musamman ƙasashen da suke da giwa da yawa ana ganin giwa. Ai kaga munan me ya kawo ambatan giwa? Saboda a lokacin da aka zo yaƙar ɗakin Ka'aba, Ai kaga Abrahatal abin nan, wancan abin nan al-Ashram ko ya zo da giwaye, Abrahat al-Ashram ya zo da giwaye don su zo a doki ɗakin Ka'aba. Zuwa da giwayen ya kawo munasaba, sai aka ce Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Kaga ba Allah na magana akan giwar bane, yana magana mutanen giwan ne. Baka ga abin da Ubangijinka ya aikata wa mutanen giwa ba. Kenan kan wa ake magana? Kan mutanen giwa, ba giwan ba. Dan ita giwa bata kawo kanta ba, kaɗo ta aka yi aka kawo ta. To amma tunda an zo da ita sai munasaba ya shigo, sai aka ce baka ga abin da Ubangijinka ya aikata wa mutanen giwa ba. Kaga yanzu an riga an aje giwa tun a aya farko. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, nan ne sunan giwa yazo. Ashabu din shine waɗanda ake magana. Alam yaj'al kaidahum, kaga hum yana koma ga ashabu din can. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim, kaga har yanzu su ake magana, su dai mutanen giwa su ake magana ba giwa ba. Amma shi nan inda ya zame alfilu malfilu wa ma adraka malfilu lahu zallumun dawilu wa khurtumun dawilun inna zalika la khalqi rabbinal jalil. Wannan shine alqur'anin sa, wanda wannan bayani Ibn Taymiyya ya kawo shi cikin Minhajus Sunna, sannan an same shi cikin Bughyatul Murtad fi Raddi ala wato almutafalsifa, shi ma dai akwai a ciki. Akwai kuma Ijazul Qur'ani wal Balagatin Nabawiyya na shi Ibnu Taymiyya, kuka ce na wato Mustafa Sadiq Arrafi'i. So duka dai, so irin wannan, irin su sura wan Naziyati, misalan suna da yawa. Abin nan ga sura nan ƙasa ƙasa wanda cikin Alkur'ani ba Alƙari'a ba, shin farkon suran nan ya salam, ga sura ina kallo, wal adiyati dabaha, wanda Allah ya ce ina rantsuwa da dawaki masu gudu suna fidda kukan ciki. Falmuriyati qadha falmugirati subha fa atharna bihi. Kaga magana ce Allah yake, ina rantsuwa da dawaki masu gudu suna fidda kukan ciki. Ina rantsuwa da wannan rantsa-rantsa da Allah ya yi, kaga magana ce Allah ya isar da saƙo. Saƙo ne Allah ya isar. Sai shi ma ce in dai wannan ne, sai ya ce wa zari'ati zar'a, ina rantsuwa da masu shuka waɗanda suke shuka. Ce wai Allah ya mai wahayi, ina rantsuwa da masu shuka. Wal hasidati hasada, ina rantsuwa da masu girbi girbewa. Wal ajinati ajina, ina rantsuwa da masu kwaba, me yake, masu kwaba gari ya kwabu. Wal khabizati khubza, waɗanda suke yin masa ko suke yin waina, ihalatan wasam, har a ci ayi aiki ba. Kaga ai akwai wasan yara ana ba maganan ba basira a nan wurin. In ka ce kana rantsuwa da masu shuka, kana rantsuwa da masu girbi, kana rantsuwa da masu kwaba gari, kana rantsuwa, wai Allah ne ke rantsuwa da masu kwaba gari suna yin waina. Allah yana rantsuwa da masu ci har su yi kiba. Duk Allah yana rantsuwa da su. Me ya saƙon da muka gane a nan? Me kake so mu fahimta? Can Allah ta'ala ce yana rantsuwa da dawaki masu gudu suna fidda kukan ciki, waɗanda ke kai hari lokacin asuba, abin nan, masu kai hari lokacin asuba, falmugirati subha, masu kai hari lokacin asuba. Ana magana ne akan mayaka wanda suke tada kura saboda wannan harin. Fa'asar na bihi naqa'a, su tada kura saboda wannan hari. Fawasat na bihi jama'a, su shiga tsakiyar kuran. Ba haka dawaki suke ba, duk wanda ya san yaƙi ya san haka ake yi. Kaga magana da Allah yi, sai ce innal insana li rabbihi lakanud. Duk saƙon da yanzu rantsuwar duk Allah ya jero rantsuwa, lallai mutum game da ubangijinsa to mai yawan tawaye ne, mai tsananin taurin kai ne. Wa innahu ala zalika la shahid. Kuma shi ma mutum ya san haka halinsa yake. Wa innahu li hubbil khairi, game da san dukiya, mutum da kake ganin sa mai tsananin san ainihin dukiya ne. Afala ya alamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhil lakhabir. Yanzu wannan magana da Allah yake yi yana karantar da mu tana daidai da cewa ina rantsuwa da masu shuka, ina rantsuwa da masu waina, ina rantsuwa da kaga ya nuna maka cewa ƙarya ne. Daga cikin surorinsa akwai wanda yake cewa ya difda'u ko ya difda'u ibnata difda'in, ya kai kwado dan kwado, ko ya ke kwaduwa Ya ake ce ma kwaɗo mace? Kwaɗuwa ko? Ya ke kwaɗuwa, 'yar kwaɗuwa, na ƙima to na ƙi, duk aman da za ki yi kya iya yi. A alaki filma'i wa asfaluki fidde, saman jikinki yana cikin ruwa, ƙasan jikinki yana cikin taɓo. Wai nan aya ce ta ƙur'anin Musailama. La sharaba tamna'ina walal ma'a tukaddiri, ke ba za ki hana a sha ruwa ba, kwaɗo baka isa ka hana a sha ruwa ba, kuma ba za ka iya ɓata ruwa ba. Me ya saƙo ana? Kwaɗo, ya ke kwaɗo, duk aman da za ki yi ki yi, ba za ki hana komi ba. Wannan sura ce Allah ya saukan mai. Bayanin yana cikin Tarihu Tabari da Saidul Khatir, al-Intisaratul Islamiyya fi kashafi shubahan Nasraniyya na ainihin Suleiman Abdul Qawi At-Tuni As-Sarsari. To duk dai akwai wannan. Akwai irin su alamtara kaifa, duk ya kawo su. Alamtara kaifa fa'ala rabbuka bil hubla, baka ga yanda ubangijinka ya aikata da mata masu ciki ba. Laqad an'ama Allahu alal hubla, kai haƙiƙa Allah yayi ni'ima ga mata masu ciki. To kaji, akhraja minha nismatan tas'a, sai gashi Allah ya fitar da ƙwaya halitta a jikin mai ciki tana yawo. Ma baina sifaƙin wa hasha, tsakanin tumbi da menene na kayan ciki. Mu duba wannan, ka duba irin wannan. Haka kawai ya zauna, an ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bil hubla, baka ga yanda ubangijinka ya da mata masu ciki ba. Laqad an'ama Allahu alal hubla, kai haƙiƙa Allah ya ni'ima ga mata masu ciki. Yanda ya fito da kaka duk irin wannan in za mu yi ta kawo su, haƙiƙa yan uwa suna da yawa, irin su inna a'tainakal kautsar, shi kuma ya ce inna a'tainakal jamahir, haƙiƙa mun ma kyauta mai yawa, ce lalle haƙiƙa mun baka jama'a. Shi kuma aya shi kenan, fasalli li rabbika wa hajir, wancan wani har, shi kuma nashi wa hajir. Inna mubghiduka rajulun kafir, lalle mai kinka mutum ne kafiri. Wai qur'anin Musailama, inna mubghidaka, mai kinka rajulun kafir, mutum ne arni. Wala tuti kulla sahirin wa kafir, kar kai biyayya ga duk wani mai sihiri da kafiri. Wannan yana cikin qur'anin Musailama. Qur'ani fa ya samu ya tara mabiya garai waɗanda aka yi yaƙin Yamama da su sun fi 40,000 mabiyansa. Mutane suna gani yanzu kaga wannan arne ne dan uwansa ya ce wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake, na wuce hankali na ya wuce kamar wannan ƙarya. Ai kaga arne ne dan uwansa, faɗa ne tsakanin wa arne da arne, mu ba ma ciki. Amma yanzu wanda bai san Qur'ani ba, aka tafi wajen mutanen ƙauye, inna a'tainakal jamahir, shi ma sai ya faɗa. Fasalli li rabbika wa hajir, shi ma sai ya faɗa. Inna mubghidaka rajulun kafir, shi ma sai ya faɗa. Wala tuti kulla sahirin wa kafir, shi ma sai ya faɗa. Ashe kaga wannan zai gwada maka matuƙar buƙata ta a karantar da mutane alƙur'anin Ubangiji, ko ba haka ba? An yi ne, ba wai ba a yi ba ne. Wannan yana cikin littafin malamai. Ka duba Bughyatul Murtad fi Raddi al Mutafalsifa, sun kawo duk wannan, da kuma Minhatul Qarib, wato Minhatul Qarib al Mujib fi Raddi ala Ubadil Quburi, duka an kawo wannan bayani a ciki na shi Abdulaziz ibn Hamd Ali Ma'amar, da kuma tafsirul Alkarmani. So duka waɗannan littafai, abin da ya sa muka kawo wannan a matsayin misali, maganar da Allah ta'ala ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, ko ba za ku taɓa iyawa ba, ba wai ba a samu waɗanda suka gwada ba ne. Kai ma yau muna gayyata ka, in za ka gwada ka gwada. In dai kana da shakka kan Ƙur'ani, gwada mu gani, za ka samu nasara. Idan wannan balarabe ne, cikakken balarabe wanda ya san larabci, ya zo yana cewa ashatu wa albanuha, tunkiya da nonanta, wa ajabu hasudu wa albanuha, wadda tafi kyau ita ce bakar tunkiya da nonanta, wa shatu sauda'u wal labanul abyad, za ka ga tunkiya baka amma nonon ta fari, innahu la ajabun mahad, kai wannan ya kai abin mamaki. Wa kada haramal muzaq, ko wa kada harumal mazaq, wa lakum ma wa bin da menene ma tamja'un. Duk ga sunan. Wannan ita ma sura ce a Qur'anin Musailama. Yaya Larabawa yan uwansa idan suna so su karanta abin da za su yi dariya, sai su zo su ɗauko wannan su karanta su yi dariya, su ce oh, ka ji abin da wani yayi. Mu dai Larabawa mun san wannan babu hikima ciki, kuma mun san ƙarya ne. To wannan zai gwada maka Alƙur'ani gagara ba dauni. To ƴan uwa, insha Allah lokaci yayi.
Idan Allah ta'ala ya dawo da mu a darasi na 48, za mu ji cewa lalle Alƙur'ani ga garbadau ne min mu'jizatil Qur'anil Karim. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.